Kaɗan daga abin da ya gabata a daren farko.
Duk maganar da zaka faɗa min, ka faɗa ma tsaye. Idan kuma ka nemi kai mun wasa da hankali, wallahi zan saba ma, dan ba da kirki ko kaɗan.
Sunana Inspector Zayyan Kabir Ali, aka Saboda Kaza. Wannan waya ce ta Yasmin kamar yadda ka ambata da bakinka. Kuma duk na bibiyi abin da kuke kukkullawa kai da ita. Sannan Yasmin Allah ya yi mata rasuwa.
A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye. Allah gyara wannan duniya. A daren farko, a daren farko, a daren farko, a daren farko.
Yay, Freshyo time!
The new Freshyo.
You're not driving?
I prefer to walk these days.
Since when?
Auntie Blessing, I scored two goals yesterday.
You, couch potato, playing football now? Since when? Cynthia's slow motion daughter dancing. Since when? Cynthia, is everything okay? Your husband now prefers walking instead of driving. Your son is playing football and your daughter is dancing energetically. Since when?
Since we started enjoying the new Freshyo drinking yogurt.
New Freshyo?
Yes, new Freshyo, a good source of vitamins A, B6, B12, D, and zinc that keeps you active and refreshed.
Listen, you jogging? Since when?
New Freshyo, nutritious goodness every day.
Come in.
Doctor, barka da ƙoƙari.
Eh, barka dai. Yawwa. Bawan Allah, me ke tafe da kai kuma?
To, zan so kai min izini in zauna sai in maka bayanin abin da ke tafe.
To, bismillah.
Kai, doctor. Ana ta fama da marasa lafiya ba? Na'am. Dr. Maina ko?
Kwarai da gaske, ka faɗi sunan daidai.
Na zo ne on behalf of wata patient ɗinka, Yasmin.
Yasmin?
Ya, Yasmin, doctor, patient ɗinka da ta zo nan da daddare shekaran jiya?
Ok, ƙwarai, Yasmin patient ɗita ce. Shekaran jiya ta zo nan da daddare? An yi haka.
Exactly, haka aka yi. To kuma baka ƙara samun zancen abin da ya faru. Haba doctor, ta zo nan kai mata abortion a nan wurinka kuma ka ce baka san komai ba?
Abortion?
Ya kake abu kamar baka san me nake magana ba?
Wai ma malam, dakata tukuna. Ka zo ta inda kake shiga ba ta nan kake fita ba, sai wasu tambayoyi kake min. Ya kamata tun da ka zo da farko ka sanar da ni waye kai tukuna.
Okay, sorry. Sunana Inspector Zayyan Kabir.
A daren farko, a daren farko.
You are under arrest. Sergeant!
Kwaran kwatsa, ji, ji, Inspector.
Okay, hold on.
Inspector. Ni ba ni ban san wannan magana ba, ina mata abortion.
So har yanzu kana denying laifinka bayan na zo maka da fact?
Na yarda. Ni ne na mata abortion, amma wallahi, wallahi ba ni na kashe ta.
Yanzu me kake so a yi?
Ina so ka rufa min asiri.
Okay, zauna.
To, to, to. Inspector, don Allah, don Annabi ka rufa min asiri. Ba na son sunana ya ɓaci.
Okay. Doctor, ni mutum ne mai cike da imani.
Da tausayawa mutumin da nake ganin wahala na tunkararsa. Ba na son in ga ɗan adam a cikin wahala. Wannan shi kaɗai ya sa na ji imani ya lulluɓe ni. Nake tunanin in tausaya maka. Amma fa kai ne za ka sayi asirin naka ya rufu. Saboda ai ka dai dubi girman laifin naka ko?
A daidai nake in bi dukkan sharuɗa da zaka gindaya min.
To, alhamdulillah, na ji daɗin hakan saboda ina son mutumin da ba zai wahalar da shari'a ba irinka. So da wannan dalilin ne ya sa ma ba zan yi maka ƙari a yadda na saba karɓa ba. Zan karɓa yadda na karɓa hannun kowa. Za ka ba da 1 million.
Miliyan 1? Ai
Ba zuwa na yi mai jayayya ba. In kana ga taimaka tsada, a baya abokan aiki na in gayyato su su rangaɗa maka ankwa mai gaba da kai. In ya so can sai ku ƙarasa da gwamnati. Ni nawa ɗan saƙo ne ai.
A da dawo inspector, na yarda, na yarda.
Ɗan duniya hayaƙin taba. Allah doctor kana haɗa jagwal. Ok, karɓi miliyan 1 cash kamar yayi yawa. Ba nuri sai in sa maka account details ɗina.
Eh, ba damuwa, ba damuwa. Ba damuwa.
Ah. Ah.
Gashi, gashi.
Sun yi debiting ɗinka? A to ka jira in ji alert mana. Ok. Ina ga bakin sun zo. Ah. Shegu masu fasa waya. 1 million. Doctor, you are free.
To, na gode.
Ina son hankalinka ya kwanta. Wannan abun ka sa a ranka kamar bai faru ba. Ka yi komai ba komai a garin da ba a komai.
Na gode, na gode.
So let me be on my way, doctor.
Na gode. To.
Nice meeting you.
To, ba damuwa.
Ka saki ranka ba.
Na sake, ba komai. Ba komai.
So wai doctor, wani ɓoyen kurwa ne haka ka bar ofis ɗinka ka zo nan inda ake ajiyar raka? Ko wani jagwal ɗin za a haɗa?
Wai saboda tsaro ne. Na gode.
Shikenan.
Allah, Allah, na gode.
Ina fatan dai ku kaɗai kuka zo.
Yes, sir.
Fine. Abin da ya sa na kira ku, ina son za mu yi wani aiki da ku na sirri.
Okay, sir. Okay, sir.
Ku bani aron hankalinku don zan muku bayani.
Okay, sir.
Keep my secret. Idan ya yi leaking, to bam zai tashi da mu. Don ina gaya muku ne yanzu. Alhaji Bello da ya kawo maganan ɓacewar yarinyar shi, to gawar tana gidana.
Ranka ya daɗe.
Eh?
Dama ta mutu ne?
Ta mutu. Tun kafin DPO ya faɗa min case ɗin mutuwanta, already ni na san da case ɗin. So abin da nake so da ku yanzu, kai za ka rubuta statement ɗin mun koma office da safe.
Sir. Okay, sir.
Ka rubuta cewa an kawo rahoton wata yarinya da ta mutu a cikin ruwa, mun je mun ɗauko ta.
Amma ranka ya daɗe.
Eh?
Kana ganin hakan zai yi kuwa?
Kar ka damu wannan. Ni zan ma DPO bayani. And he will understand. Kai dai ka rubuta statement ɗin, zan kuma nuna maka duk yadda za mu yi abin a cikin tsari.
Okay, sir.
Wani ba zai ji ba. Kuma kar ku ɗauka wani abu zai shafe ku. Ni I will back it.
Okay, sir.
Kun gane Hausa na?
Yes, sir.
Kawai abin da nake so da ku, ku dai ku yi abinku with plans.
Yes, sir.
Ku yi amfani da kwakwalwarku. Ina fatan kuna fahimta na?
Yes, sir.
Aha, yanzu za mu je da ku gidana don idon ku ya gane ya ga gawar.
Amma kafin mu je, kuma kar ku je haka nan. Zan ba ku 150,000, ku raba 50-50,000.
Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.
Inspector Zayyan, barka ka dai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An tsinci gawar Yasmin a bakin hanya?
Hajiya, ya kamata ki ci abinci, tun safe fa ba abin da kika ci.
Ba zan iya saka komai a cikin bakina ba. Duk abin da zan saka wallahi ɗaci yake. Yasmin, ban san halin da ta fada ba.
Hajiya, ke fa musulma ce, ya kamata ki ɗauki ƙaddara mai kyau da mara kyau. Wasu ma 'ya'yan nasu mutuwa suke yi.
Kaddara. Bari, in Allah ya yarda Yasmin ba za ta mutu ta banni ba. Ni zan mutu ban Yasmin. Ni zan mutu ban Yasmin.
Salamu alaikum. Yaya aka yi, me ya same ta?
Alhaji, ya labari? An ji labarin Yasmin?
Gaskiya Yasmin fa har yanzu ba labari. Sai dai ki haƙuri. Gaskiya.
Na shiga uku. Na lalace, ba a ga Yasmin ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya lafiya kuwa?
Alhaji, ina ga sai dai ka nemo likita. Hajiya.
Nurse ko? Yawwa, shigo, shigo, nurse. Yawa, kin kwantar da ita? Ya ta ne? Nurse, ba wata matsala ko?
Doguwar suma ta yi, amma dai ba wata matsala, amma gaskiya ta kwantar da hankalinta, in ba ta kwantar da hankalinta ba akwai matsala.
To, kin ji Turai, dan Allah ki taimake ni, da wanne zan ji? Ki ƙoƙari ki samu lafiya. Ita wannan iya da Allah ya bamu, shi zai bayyana mana ita, mu zama masu tawakkali, kar a zo a yi iya kwance uwa kwance. Dan Allah.
Allah ka bayyana min.
Amin.
To Alhaji, bari in koma wajen aiki, idan da wata matsala sai ku kira ni.
To, mun gode nurse, mun gode.
Mai tsanani.
Da sabon kamshi. Mai ɗorewa. Da kuma ƙarfi. Touch Concentrated Perfume, wato turare mai ƙarfi. Tabawa ɗaya shine kawai kake nema.
Ayya, kar ki zama kamar ta.
Sai wannan. A'a. Hafsatu.
Mero?
Ta yaya aka yi kika san nan gurin?
Ai na gano cewa to FMK Clothing Nigeria Limited su ne suke da unique designs, don haka ne ma na ce ya kamata na kawo musu ziyara.
Ga masu buƙatar kayan sawa masu rahusa gangariya waɗanda suka fita daban kamar Medium Glitters and Bleach Super Wax, Voice na daban, Stamper, Amazing Veils. Sa'annan kada ku manta muna nan da ingantattun atamfofi kamar Super Wax da kuma Australian Laces. Abinda kawai za ku yi sai ku ziyarci shagunanmu guda huɗu da ke cikin garin Kano.
Inspector.
Sorry, Alhaji.
Me kake gaya min ta waya ne?
Ai, Alhaji, labarin ne ba daɗi, kamar yadda ka fara jin na gaya maka. Yasmin, Allah ya mata rasuwa. Ta kuma rasu ne sakamakon abortion da ta yi.
Abortion?
Kuma yau kwana 3 da zuciyarta ta daina bugawa.
Na zo. Turai, ya jikin naki? To Allah ya sauke. Ina gida muna magana ne da inspector. Eh, amma zan zo asibitin Allah yadda. Inspector, ka ce abortion?
Wallahi Alhaji, ya zuciyar tata ta daina bugawa yau kwana 3 kenan da zuciyar ta daina bugawa. So yau dai insha Allah ba za mu yi delay ba, zan yi ƙoƙarin samun court order don a yi muku releasing gawa zuwa gobe saboda a yi ƙoƙarin yi mata sutura.
Abortion?
To, Alhaji, ya za a yi? Sai haƙuri. Sai haƙuri.
Shi ke. Zainab.
Na'am Abba.
Na kira ki ne domin miki wayansu 'yan tambayoyi. Amma ina so ki fahimce ni kuma ki saurari tambayoyin da zan miki. Ki faɗa min gaskiya, ba na so ki mun ƙarya. Domin kasancewar ke aminiyar 'yata ne kuma kin san halin da Hajiya take ciki a gidan nan. To ba na son ƙarya.
Zan faɗa maka gaskiya, insha Allah.
To, Zainab, kin ga na farko ke aminiyar 'yata ne Yasmin. Kuma binciken da ne kin fito gidan mutunci. Jininku ya haɗu da Yasmin sosai. To kasancewarki aminiyarta za ki iya sanin waɗansu sirrika nata wanda ba lallai mu mu sani ba. Ina so in tambaye ki, shin Yasmin ta taɓa gaya miki tana da ciki?
Tabbas na sani. Kuma a lokacin da aka ɗaura wa Yasmin aure da Munir, ta faɗa mun cewa za ta zubar da ciki, saboda tana tsoro ta je gidan miji da ciki. A lokacin ta nemi shawarata, na faɗa mata cewa ta sanar da ku, amma sai ta ki amincewa. Ta ce ita zuwa za ta yi ta zubar da ciki kafin a kai ta gidan miji.
To, ta taɓa faɗa miki wanda ya yi cikin ko kuma Munir ɗin ne?
Wallahi ban san wanda ya mata ciki ba, amma tabbas na ji tana waya da wani wanda ban san ko waye ba.
To koma waye, ni zan ɗau matakin da zan ɗauka. Domin akwai yaron da nake zargi wanda na gansu tare da shi kuma na gaya mata ta rabu da shi domin ba tsaranta ba ne, amma yarinyar nan bata ji ba. To ko shi ne ko Manir ne, wallahi sai na ɗau matakin da sai sun yi mamaki. Tashi ki tafi gida.
To.
Na kira ka ne domin kai mun bayani me ake ciki dangane da ɓatar 'yata.
Wato Alhaji, haƙuri za ka ƙare. Amma bincike muna nan muna yin sa ba dare ba rana. Amma kaɗan ƙara haƙuri, abin ne wallahi akwai ɗan sarƙaƙiya a cikin al'amarin binciken.
Wai dakata dan Allah, wani irin maganganu kake gaya min sarƙaƙiya? Kana iya ƙoƙarinka. Tuntuni fa, tuntuni. Ai ya kamata yanzu a ce an kawo ƙarshen wannan bincike. Na so in ɗaga kes ɗin nan in kai gaban manya, amma DPO ku ya ce kar in yi haka saboda baya so a ga gazawarsa. To me ake jira har yanzu?
No, Alhaji, abin ai ba sai an kai shi can ba. Shi kan shi DPO na da kaga ya bani IPO case ɗin, ya san zan iya. Alhaji, na riƙe case da suka fi waɗannan haɗari kuma na yi handling. Wato shi ishin ɓatar ita 'yarka akwai sarƙaƙiya kamar yadda na gaya maka, amma zan so in samu haɗin gwiwa na wata ƙawata saboda in riƙa amfani da ita ina sourcing wasu information. Don akwai wani saurayinta da yake ɓoyayye, na yi iya ƙoƙari na in gano shi, abin ya gagara. Kuma duk na tattara zargina a kan wannan saurayin nata. Kuma akwai wasu abokansa a gefe wanda su na fahimci in dai zan samu information a hannunsu, Alhaji, sai na ɗan yi masu ɗan yaran da to kawai ɗan mobility ne dai haka wanda za a ɗan yadda za a abin nan nake tunanin inda zan a ce in samu a ƙara min karsashi, to I believe.
Dakata, dakata, inspector. Maganar kuɗi kake so ka yi. Kafin a fara wannan binciken sanda na gama da DPO ɗinku, in dai maganar kuɗi ne.
No, ba maganar kuɗi nake yi ba. A kawai dai ina tunanin shi bincike irin wannan in aka ɗan ƙara wa mutum motsi zai fi kuzari. Ni wannan fa a kan raɗin kanka ne, don ni ko DPO na ban son ya san wai mun yi maganar kuɗi tare da kai ko makamantan haka.
Yanzu nawa kake buƙata?
A no, ba ya zan yanke. Kawai dai in dai za su zo da ɗan kauri yadda duk wanda na gani zan ɗan mai ihsani yadda zan fi samun information, to ni kaina zan ji daɗi, Alhaji.
500,000 yayi?
Eh?
500,000 yayi?
Eh.
To zan baka 500,000.
Okay, sir.
Amma ka sa ƙaimi kes ɗin nan ya zo ƙarshe in san halin da nake ciki.
Kuma ma zan yi iya ma da canji sai in dawo maka da su insha Allah.
Ina zo.
Okay, sir.
Gashi. Do Allah do Annabi ina so kes ɗin nan ya zo ƙarshe, duk ma abin da zai faru kawai ya faru, kes ɗin nan ya zo ƙarshe.
Za ka ga aiki yanzu. I believe by tomorrow ƙarfe 2 na rana insha Allah saurayin yarka yana sa. Na gode, sir. Zan koma, sir.
Shikenan, ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa.
Ah, abokina, ka kwantar da hankalinka. Kawai yanzu abin da nake so ka kawo ta. To ni ciki yana wata 7 ma na zubar da shi, bare nata wata 4. Ai ni zubar da ciki ba damuwa ta ba ne, kuɗin shine damuwa. Kawai a zo da kuɗin, ka kawo ta kaga aiki da cikawa.
Assalamu alaikum. Dr. Maina.
Ah, abokina, da Allah, zan kira ka anjima. Zan kira ka anjima. Yanzu me ya kawo ka? Ina ce na gama da kai ne. Ko me yanzu me kawo ka yanzu, me zaka mun?
Wani irin gamawa? Ai ni yanzu daga yanzu muka kulla ni da kai. Mu da muke da business, doctor. Ai shi business ba a gintse shi da wuri. Faɗaɗa shi ake yadda zai yi girma. Na zo ne mu faɗaɗa business.
Kai, ba fa na son haka. Me kake so ka mai da ni ne? Kana so ka mai da ni ba gidaje ne? Ko kuma saniyar tatsa? Kana ji? Yanzu wallahi yanzu sai faɗaɗa magana in faɗa can gaba kowa ma ya ji. Wallahi sai kai magana nan gaba.
Maina, go ahead ka faɗaɗa kowa ya sani. Ni kuma in ɗauki biro ja, in yi rubutu a kanka in faɗa ma duniya yadda ka zubar wa da Yasmin ciki har ta rasa ranta. Kuma ka san ina da dukkan hujjojin da zan rubuta a kanka. Billahi azim ne rubutu a kanka zan jefa ka a bala'in da ba za ka iya fita ba. Kuma ka ji ba, dan Allah ka kai ni gaba. Maina.
Nawa kake so in baka?
Ban zo ni in tsawwala maka ba. Ka bani yadda ka bani the last time.
Kamar yadda na baka last time. 1 million kenan fa.
Doctor, ni fa halal na zo ka bani. Halal na zo in karɓa. Haba, doctor.
Haba. Haka halal yake a wurinka? Kana cin rashawa, kana cutar al'umma, ka ce halal, ko haka addinin ka ya nuna maka?
Dr. Maina, wato kai malami ne haka iya wa'azi. Saboda na zo na karɓi rashawa ka za ka yi min wa'azi.
Ka mance girman naka laifin, doctor. Yar mutane ta yi ciki. Cikin shege ka zubar da cikin. Sai ya kai wata 7 ka markaɗe shi ka zubar. Doctor, za ka iya gaya min rai nawa ka kashe a duniya?
Amma kai wallahi mayan kuɗi ne.
Ni ne mayan kuɗi? Ko kai ne mayan kuɗi? Tunda har ka iya sai da imaninka kake kashe 'ya'yan mutane. Mena tunda ka rufe idonka ka sanya kanka a ɓanna. Ai, kai ka fi ni maita akan kuɗi. Malam, will you transfer money for me make I disappear from this place? Kyau mu yara manyan gobe. Ai kai kogo ne sai da hayaki. Mutumiya, na zo wajenka ne a karo na biyu. Sai dai zan so abokanka su ba mu lokaci mu gana ko kuma ni da kai mu koma gefe.
Ba ka san shi ne wannan?
Ɗan sanda ne.
Bakwale shi ne kuma ka bar muna ta kora siro.
A kakku damu. Ai ni ubansu ne. Kai kogo ne sai da hayaki. A da wiwin nan nima a bani rob ɗaya in.
Lala ku ba mu wuri mai magana, wannan mutumin ciwon kai. Bari mu yi magana da shi Allah.
Amma dai ba matsala.
Kakka damu, ba matsala.
To ai shikenan.
Ina jin ka da Allah malam, ka gaya min me ya kaka.
To, no, Sugar boy, kes ɗin nan ne ya fara zafi wallahi. So abun ne ya nema ya ɗaure min kai. Shi yasa na ce to bari in zo wajenka so that in samu wasu 'yan kuɗi da zan toshe bakin wasu yara. Wannan shine kawai abin da ya kawo ni.
Wallahi ni ba wani abin da zan ƙara ma. Wai kai, shin ma wa ya gaya ma wai inda wai nake ne tukuna?
Ni fa ɗan sanda ne. Ya kake tunanin in kama ka red handed da laifin kisan kai? Kawai dan ka bani wasu 'yan kuɗi da ba su fi cikin cokali ba, kake tunanin in ƙyale ka ka tafi saka ka ba wani sa ido? It's a lie. Ai ba haka ɗaikin ɗan sanda yake ba.
To da Allah malam, ni dai yanzu dai gaskiya ni ba ni da wani kuɗi. Ba ni da wani abin da zan iya baka. Gaskiya.
Ina so ka san na san harkokinka na neman kuɗi. Kai fa yaron 'yan siyasa ne, su suke baka manyan kuɗi da yasa kake tara 'yan iska kuke wannan shaye-shayen. Shi ya baka damar kashe ma 'yan mata kuɗi har yasa suke rububinka kake ma wasu ciki.
Kai Allah ya ishe ka. Ya ishe ka. Na kashe musu ba kuɗi na ba ne? To ina so in faɗa maka. Duk sanda ka ƙara zuwa wurina wallahi sai na kashe ka. Na faɗa ma.
Cire hannunka kaina.
Sannan ku da zuwa Hajiya, sannan ku da zuwa.
Halil, ƙawata, wallahi na samu a nan ba sai mun je can ba.
Dadi, kaga kayan da nake faɗa maka wallahi su ne.
Alhaji, to ni ma fa gaskiya ba zan zo a 'yan rakiya ba.
To ai wannan mai sauƙi ne. Ke ma ki duba ki zaɓa ki darje. Kina ganin kaya kamar karas?
Ni dai buri na kawai a mana hoto a nan wajen.
Al'ansar
Lallai kuwa Al'ansar Furnitures and Interior Decoration mun tanadar muku kayayyaki ingantattu daga Turkey.
Yana nan a number 1 gidan Samir Ahmad, ɗan Tata Garden Estate, Hospital Road, Nasarawa GRA, Kano. Ko ku same mu a kan lambar waya 08026030926. Al'ansar Furnitures and Interior Decorations. Takenmu shine ko yaushe a shirye muke.
Ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya.
Ya daga wannan amarya tana tafi shi ne.
Ai wallahi yayi in gaya maka. Wai kasuwa suka je ita da ƙawayenta suna neman ankon bikin nan, suka dinga bin shago-shago amma ba su samu wanda ya musu ba. Da ƙyar fa suka samu a wani shago guda ɗaya, shi ma kuma ƙalilan ne bayi da yawa, shi yasa take ta wannan fushin.
In dai wannan ne, ta kwantar da hankalinta.
Aisha Lele za ta yi muku maganin wannan abin. Ok, bismillah, yi magana da ita.
Hello?
Muna sai da Kwatano wrappers.
To.
Akwai Cigambi, Cigambi Gold, Zara, Roseberry da sauransu.
Eh. Eh. Eh, to ba damuwa. Na gode. Gashi yaya. Shi yasa wallahi nake alfahari da kai.
Aha! Ai duk launin leshi da atamfa da wasu irin kayayyaki na mata da kuke buƙata, ku nemi Shalele kawai. Kun ga da lefe suna haɗa wa mutum kayan lefe ya kai gidan da yake so ya aure.
In dai haka ne kuwa, Shalele ta ciri tuta.
Shalele. Kallon lesukansu kaɗai kan sanya nishaɗin zuciya. In dai kika mallaki nambar Shalele, ai duk wasu latest kayayyaki na Lagos sai dai ke ma ki ba da sarinsu. Shalele, kwastomominmu ku ne Shalele.
A daren farko, a daren farko. A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye. Allah gyara wannan duniya. A daren farko, a daren farko.